Wane ya ce kaza sunna ne, wane ya ce bid'a ne, to sai a koma a ga mai Qur'ani ya ce, mai sunna ta ce. Wane ya ce kaza shirka ne, wane ya ce a'a ba shirka ba ne, tauhidi ne, to sai a koma a ga mai Qur'ani ya ce. Kuma Qur'anin ba da fassara ta ba, ba da fassarar ka ba, da fassarar sahabbai ko da fassarar annabi kansa in akwai asar ko hadisi marfu'i. Irin abin da 'yan bid'a suke fakewa da shi don su ruɗi mutane, idan an ce da su su daina roƙon annabi abin da ba mai yi sai Allah, Allah ake roƙo ba annabi ba, sai su kawo ayar walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah, sai su murɗa fassarar ta su mata ci da ƙarfi. Ina ayar ta ce a zo a roƙi annabi? Ca tai a zo gaban annabi a yi roƙo, shi ma ya sa baki ya yi roƙon. To cewa shi ma ya sa baki ya yi roƙon, kaga ya nuna ba shi ake roƙa ba. Domin ayan ma ta ce walau annahum izzalamu, da a ce su lokacin da suka yi zalunci, ja'uka za su zo wajenka, fastaghfirullah, ba a ce fastaghfaruka ba, su roƙi gafarar Allah amma a gabanka dan ka zama shaida. Kai ma kuma ka sa baki, wastaghfara lahum rasulu, kai ma ka roƙa musu Allah gafara, ba kai ka ce na gafarta muku ba. To dan Allah wannan ayar ina maganar a zo a roƙi annabi? Kuma ayar tana magana ne akan lokacin da annabi yake raye a duniya. Sahabbai in sun yi laifi sukan zo gabansa su ce Allah ka yafe mana, annabi ya sa baki ya ce Allah yafe musu. Ayar yanzu ba ta aiki domin yanzu manzo Allah baya duniya. Ba inda sahabbai suke zuwa kabarin annabi su yi istighfari bayan ya bar duniya. Sai a kawo maganganu na son zuciya a murɗa aya. To a nan wanda bai da ilimi, bai je makaranta ba, sai a rikitar da shi. Ku da kuka ce ba a roƙon kowa sai Allah, kun kawo ayoyin Qur'ani, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amman yujibul mudarra idza da'ahu. Duk kun ce Allah yake roƙo, su ma sun ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. To sai ka ce mu koma mu gani ya sahabbai suka fassara ayar, ya magabata suka fassara ayar, ya tafsirin ayar yake a wajen sahabbai, ba a wajena ba, ba a wajensa ba. Sannan zahirin larabci me ya ce na Qur'ani? Kai ka ce a ce annabi mun tuba, a ina aya ta ce a ce annabi an tuba? Allah ake cewa an tuba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tubu ila Allah taubatan nasuhan. Sannan kai ka buɗe ayar ka ce a iya roƙon annabi komai. Shi kuma annabin da kansa ya ce wa iza sa'alta fas'alillaha, an za ka yi roƙo abin da ba a roƙon kowa sai Allah, wa za ka roƙa? Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billahi, in za ka nemi taimako cikin abin da ba mai iya taimakawa sai Allah, ka neme shi a wajen Allah. Wa ya ce? Annabi. Amma kai kuma ka zo ka warware masa sako, kuma da da'awar wai kai san annabi kake yi. Wannan ita ce soyayya? Duk sanda kake masa ka kai Abubakar, ka kai Umaru, ka kai Usmanu, ka kai Aliyu. Yaushe ne waɗannan sahabban suka je suka roƙi annabi a kwance a makwancinsa abin da ba a roƙon kowa sai Allah? Yaushe ne suka ce annabi ka agaje mu? Yaushe ne suka ce da annabi a gisna? Yaushe ne suka ce da annabi gausu? Yaushe ne suka roƙi annabi haihuwa, suka roƙe shi yayewar talauci, suka roƙe shi lafiya, suka roƙe shi arziki, suka roƙe shi mulki? Duk waɗannan ba mai yi sai wa? Allah. Man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'an. Ayabtaguna indahum al-izzata fa innal izzata lillahi jami'an. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Amma duk waɗannan abubuwan da ake neman su a wajen Allah duk kun kwashe kun ba annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da shi annabin bai ce haka ba. Dan ku fake washe gari ku mai da su ga shehunnanku, ku mai da su ga kawukanku. Yanzu idan an ce to za a je kabarin annabi, mu ɗauka ma hakan ne, ayar walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka tana nufin mu ɗauki buƙatunmu mu tafi Makka mu je kabarin annabi. To kuma kabarin shehuwa na da shehuwa na su kuma da suke Kano da ake zuwa, su ma sai ka jawo mana ayar su. Ko ku annabi sa'an su ne?
Ko in za a yi wa annabi su ma sai a yi musu. To kaga wannan shine by extension daman abin da ake so a kai gare shi kenan, kullum abin da muke faɗa. Allah ya sa mu gane. Ubangiji ya ce liya kuma bainan nas fi makhtalafu fi, dan Allah ya hukunci tsakanin mutane cikin dukkan wani abu da suka yi saɓani a kansa. Da aka raba gaddama tsakanin musulmi in sun yi saɓani su koma littafin Allah, su koma sunnar Manzon Allah. Ba wanda ya isa ya hana saɓani, saɓani dole sai ya faru. Allah da ya halicci bayi ya ce ba za su gushe ba suna saɓani, amma kuma ya gaya musu ga mawarwarar saɓanin. Idan ana saɓani ba ca ake kowa ya je yayi nasa ba, amma kada wanda ya soki na wani, wannan ba gaskiya ba ne. Dole ne in soki naka in na san nakan ba daidai ba ne. Kuma ko da niyya ko ba niyya, kamar yadda Malam Jafar ya sha faɗa, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka kama suna ko baka kama suna ba, lokacin da ka ce ai sunna raddi kake wa mai bid'a, ko baka kama sunansa ba, ko ya kama sunanka ko bai kama sunanka ba, lokacin da ya ce ai bid'a raddi yake maka kai mai sunna. Haka ashe dole ne raddi, amma ba ca ake yi kowa ya je ya nasa kada a soki kowa ba. Ai shi suka ba sai na kama suna ba, da na ce kar ai bid'a, duk wani dan bid'a ne masa raddi. Kai ko ban ce kar ai bid'a ba, ina cewa ai sunna, duk dan bid'a ne masa raddi. Ina cewa ai tauhidi, duk mushriki ne masa raddi. To abin da in ana so a samu daidaito za a yi shine kai da kace kaza sunna ne, wani kuma ya ce kaza bid'a ne, kawo mana aya, kawo mana hadisi da fasarar sahabbai. Shi ma ya kawo aya, ya kawo hadisi da fasarar sahabbai. To duk wanda nasa ya tabbata shine daidai, to a nan ne masu mulki sai su shigo, sai su ce to kai wani kai ne fitinanne, kai ne baka da hujja, kai ne mai tada hankali, kar mu sake jin bakinka. Amma su masu mulki daman ba za su ce wane dina wa'azi, wane dina wa'azi ba, wannan Allah bai dora musu ba, ba haƙƙinsu ba ne. In sun yi haka sun danna haƙƙi da ‘yancin addini da ‘yancin faɗa albarkacin baki. Amma abin da za su ce in suna so su yi adalci tsakanin mutane, sai su ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kowa ya zo da hujjarsa. To daga ranar da hujja ta bayyana, ga mai hujja ga mai dalili, to a nan ne sai a ja kunnen mara hujja mara dalili, domin shine fitinanne. Mu kan Ahlus sunna kullun lale maraba muke da wannan. Shi yasa Ahlus sunna ba sa tsoron a zo a tattauna, domin mai abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Kuma mu a wajen mu ku ba abokan faɗan mu ba ne, ku abokan faɗan mu ne. Akwai bambanci tsakanin abokin faɗa da abokin faɗa. Ku abokan faɗan mu ne, ku faɗa mu faɗa. Haka Imam Malik ya ce, ma minna illa raddun wa mardudun alaihi. Ba wani daga cikin mu face sai ya raddi ko ai masa raddi. Wannan addinin musulunci kenan. Wanda bai fahimci addinin musulunci ba sai ce duk malamai sun rikita mutane, sun hada su faɗa. Tun zamanin annabawa haka ake. Wannan ya ce kaza ne daidai, annabawa su ce ba daidai ba ne, ga hujja. Shine Allah ya ce sai yaqulu allazina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Sai Allah ya ce kadhalika qala allazina min qablihim hatta zaqu ba'sana qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Allah ya ce mushrikai za su ce kaza da kaza da kaza. Sai Allah ya ce haka wanda suka gabace su suka taba faɗa. Kai abin da zaka ce musu, shin kuna da wata hujja ko dalili ku kawo mana? Ashe kenan cece ku ce hadda annabawa an yi, kuma ba za a daina yi ba. Amma me ke raba gaddama shine hujja da dalili. Wannan shawara ce ga shugabanni, kada wani ya zuga ka cewa ka hana wani, a'a, a zo a yi titse, a zo a yi tinke, a zo a yi titsiye. To daga nan ne in gaskiya ta bayyana, to haƙƙi ne akan shugabanni su hana ɓarna, su hana ƙarya. Duk wanda ya bayyana maƙaryaci ne shi, to ko ya faɗi gaskiya ko kar a sake jin bakinsa. Ina fata an gane. Da haka Allah ya ce liyahkuma bainan nas fi maktalafu fi. Ya tabbata a sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullun ya tashi sallar dare yakan yi addu'ar buɗe sallah, sai ya ce Allahumma rabba jibra'ila wa mika'ila wa israfila fatiras samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al haqqi bi iznik Innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Da haka Allah shi yake shiryar da wanda yake so zuwa ga tafarki madaidaici. Manzon Allah da kansa yana roƙon Allah ya shiryar da shi. Kullum dukkan musulmi ca yake ihdinas siratal mustaqim. Ma'ana ko kai shiryayye ne, so kake Allah ya ƙara maka shirya, domin duk shiryar ka shirya ba ta isa. Wa yazidu Allahu allazina hatadaw huda wallazina hatadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Da haka Allah yana ƙara wa shiryayye shirya, wanda kuma bai da shirya sai Allah ya bashi shirya. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Fihi sai Allah ya ce wa makhtalafa allazina utul kitab wa makhtalafa fihi, ba wanda yayi saɓani cikin gaskiya illa allazina cikin littafi kai, illa allazina utuhu, sai waɗanda aka ba su littafin. An gane ko? Ai alkitab, fa amana ba'd bihi wa kafara ba'd, ta yadda wasu suka yi imani da littafin, wasu suka kafirce masa, min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu. To a nan Allah yana zargin wanda ya san gaskiya ne kuma ya ƙi bita, wanda wannan ba ƙaramar asara bace da tabewa. Allah ya ce lalle waɗanda suka saba wa littafi ba su saba masa ba sai da bayan gaskiya ta bayyana gare su. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Wala takunu kallazina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun azim. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Daka in gaskiya ta zo maka kasa kafa ka shure ta, to ka sani ka tsokalo tsuliyar dodo. Mutumin da bai san gaskiya ba ya saba mata yayi laifi, domin jahiltar gaskiya ba uzuri ba ne. Amma duk da haka laifinsa bai kai na wanda sai da ya san gaskiyar sannan ya saba mata ba, domin wannan shi ga sani ne ga take sani, wancan kuma ga jahilci ne ga kuma aiki da jahilci. To wancan ya dan fi sauƙi akan wannan. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa hadallahu allazina amanu. To shine mala ya ce min ba'di ma ja'ahum albayyinat, ya ce alhujjaju zahira, hujjoji na zahiri, ala tauhidi, akan tauhidi da suka bayyana, kuma duk da haka wasu ba su daina shirka ba, suka ci gaba da shirkar su. Sai ya ce wa min ɗin nan ta min ba'di ma ja'ahum albayyinat, ya ce muta'alliqatun bi ikhtilaf, tana da alaka ne da kalmar ikhtalafa. Wa makhtalafa alladhina min wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu. Sai ya ce wa hiya, ita wannan min din, wa ma ba'daha, da duk abin da ya biyo bayanta, muqaddamun alal istisna'i fil ma'ana, shi ake gabatarwa ta fuskar ma'ana kafin illa. Kenan yadda ayar za ta kasance, kana nasu ummatan wahida wa ba'asa Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nas fi makhtalafu fihi. An gane ko? To kalmar illal ladina utuhu ita ya kamata a faɗa a nan, liyahkuma bainan nas fi makhtalafu fihi. An gane ko? To sai illal ladina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, ta fuskar fassara nan zaka fara. To amma a fuskar karatu kuma sai ka fara wa makhtalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Ita nake so in ce ai min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat ita ce ta fuskar ma'ana take gabatar illa allazina utuhu. Ma'ana min ɗin nan wa ma ba'daha ta fuskar ma'ana suna zuwa ne kafin istisna'i. Istisna'i din shine illal ladzina utuhu. Da haka yadda zancen yake, fa makhtalafa fihi min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum illa allazina utuhu. Haka zancen yake. To shine Allah madaukakin sarki ya ce fa hadallahu allazina amanu, sai Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani. An gane ko? Lima ikhtalafu fihi, dangane da abin da su Yahudawa da Nasara suka yi saɓani a cikin sa, ko kafirai suka yi saɓani a cikin sa. Shine malai ya ce min ɗin nan kuma ta biyu lil bayani, dan bayani ne. Shine min alhaqi, na daga gaskiya, bi iznihi, da izinin Allah. Kalmar iznihi a nan suka ce bi ilmihi ko bi amrihi. Malam ya ce bi iradatihi, ma'ana shiriya tana zuwa ne da izinin Allah, tana zuwa ne da sanin Allah, tana zuwa ne da umarnin Allah. Baka isa baka shiryu dan kanka, sai dai in Allah ne ya nufe ka da shiriya. Shi kuma Allah yana shiryar da wanda ya san ya cancanci shiriya ne. An gane ko? Shi yasa muminai ba sa tutiya da su shiryayyu ne.
Face sai sun jingina wa Allah cewa da ni'imarsa ne ya shiryar da su. Wa qalu alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. To dangane da abubuwan da mutane suka yi saɓani akai, kuma Allah ya shiryar da muminai zuwa ga daidai, zuwa ga mai cin, ya tabbata cin hadisai mabambanta. Manzo Allah ya ce al'ummomin da suka gabace ku sun yi saɓani akan mafificiyar rana ta mako, sai suka kasa ganowa. Yahudu suka zaɓi Asabar, Nasara suka zaɓi Lahadi, ko kuma sai Allah ya datar da ku zuwa ga ta daidai ɗin, ita ce Juma'a. To haka nan an yi saɓani game da alƙibla. Yahudawa suna kallon Baitul Maqdis, Nasara suna kallon mahudar rana, amma musulmi sai Allah ya daidaita su suke kallon alƙibla. To a abubuwa da yawa da muka yi saɓani da su, sai Allah ya nuna mana na gaskiyar, su kuma suka kama mara gaskiyar, mara cin. Shine ma'anar fahadallahu allazina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi biiznihi. Sannan Allah madaukakin sarki a ayar baya ina jin na yi tsallake. Wa maktalafa fihi illa allazina utu min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu baghyan bainahum. Wannan kalmar baghyan din ko baghyan saboda kiyayya, min alkafirina, daga kafirai, bainahum, a tsakaninsu, dawa da muminai. Da yawan abin da kafirai suke yi, suna yi ne wai dan su ba muminai haushi, ba wai dan suna da gaskiya ko suna da hujja ba. Kamar yadda da yawan abin da 'yan bid'a suke yi, suna yi ne wai dan su ba Ahlus sunna mai haushi, ba wai dan hujja ko dalili ba. Sai a zo a kafa zikiri ai tai, kar ka ɗauka dan Allah ne, wai dan a baka haushi, a hana ka bacci. To shi ko addini ba a yin sa dan a ba wani haushi, ana yin sa ne dan wa? Dan Allah. Kowa ne ya ji haushi ko kai ya ji haushi, in ya ji haushi ruwansa, amma kai ba dan ka ba shi haushi kai ba. Amma idan ya zama addini kana yi ne dan wani ya ji haushi, to fa ka sani ba dan Allah kake ba, Allah ba ruwansa da kai. Bisa ka'idar wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina, bisa ga ka'idar qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, bisa ga ka'idar fasalli li rabbika wanhar. Ana yin abu ne dan Allah, ba dan wani ji haushi ba. Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahu ad-din wa umirtu an akuna awwalal muslimin. Qul balillaha a'budu mukhlisan lahu dini fa'budu ma shi'tum min dunihi. Da kai addini baya yiwa sai bisa ga ikhlasi. Kowa ne ya so ko kai ya so, wannan shi ta shafa, amma kai kai dan Allah. Shine Allah ya ce amma kafirai sun saba wa muminai ne dan kiyayya, dan su ba su haushi. Mushrikai sun saba wa masu tauhidi ne dan kiyayya, dan su ba su haushi, ba wai dan ba a gamsar da su ta fuskar hujja ba, ba wai dan abin da su din suke suna da hujja ba, a'a, dan waɗannan da suka ce ba za mu yi ba sai mun yin, ko za su ji haushi. To shine bagyan bainahum, ita ce wacce muka tsallake. Shine Allah ya ce fadallahu allazina amanu limaktalafu fihi min alhaqqi bi iznihi. Sai Allah ya ce wallahu, lallai Allah, yahdi, yana shiryar da may yasha, wanda ya so, hidayatahu, shiryar da shi, ila siratin mustaqim, zuwa ga tabarki madaidaici. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu. Shine malai ya ce tariqil jannati, shine tafarkin aljanna, allazi yuzilu al-khilafa baina ahli al-haqqi, wanda wannan tafarki kadai shi yake kawar da saɓani a tsakanin masu neman gaskiya. Ma'ana in dai kana neman gaskiya, to sai ka koma bisa ga tafarki madaidaici, abin da Qur'ani ya ce, abin da sunna tabbatacciya ta faɗa, to wannan shine gaskiya. Ashe kenan ita gaskiya ba yawan mabiya ake gane ta da su ba, ba wai ƴan gari suna yi shine abu ya zama gaskiya ba. A'a, zai iya yiwa gaskiya ya zama masu yin ta ƴan kaɗan ne, wanda wannan daman shine asali. Mafi yawancin lokuta gaskiya ba ta da yawan mabiya, ƙarya ta fi yawan mai mabiya. Shi yasa Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka bi da yawan wanda suke ban ƙasa, za su batar da kai gabaran tafarkin Allah. A wani wajen ya ce aktharuhum la yu'minuna, aktharuhum lil haqqi karihuna, aktharuhum la yaqilun. Da yawan ba su da hankali, da yawa ba sa son gaskiya. Kenan ƴan kaɗan su ne masu hankali, ƴan kaɗan su ne masu son gaskiya. To haka nan da yawan lokaci zaka iya samun gaskiya baƙi ne suka zo da ita, ƴan garin maƙaryata ne, sun taru akan munafurci da ƙarya. Shi yasa da an fara magana sai ne sai gorin gari, saboda babu hujja.
Manzo Allah baƙo ne a Madina, ya fi kuma dukkanin mutanen Madina gaskiya. Shi yasa da ya ƙure su sai suka fara masa gorin gari. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. In muka koma Madina sai 'yan gari sun kori baki. A madadin ka kawo hujja ta aya ko hadisi akan gaskiyar abin da kake, ka bige da gorin gari. To ai gari na Allah ne, gari na gaskiya ne, gari na masu gaskiya ne, domin Allah da yayi gari da ita ƙasa kanta yayi ne dan ai gaskiya, bai yi dan ai ƙarya ba. Da haka yau in kai riko da gaskiya an maka gorin gari, kar ka damu, annabawa an musu. Za a kore ka da gari, kar ka damu, annabawa ma an musu wannan barazanar. Karancin mabiya wannan alama ce ma daga cikin alamomin da ake gane gaskiya, ba gazawa ta fuskar hujja ba. Ita ko ƙarya ga yawancin mabiya amma kuma babu me, ba hujja. Shine Bahaushe ya ce ƙarya fure take amma ba ta ƴaƴa. Shi yasa zaka ga mushrikai da kafirai da ƴan bid'a duk sai su haɗe wa masu tauhidi Ahlus sunna kai. Hujjar kawai, ai su ba sa sukan mu in muna kaza, ai su ba sa sukan mu in muna kaza, ai su ko ba komai mun haɗu da su a kaza. Ba fa wai hujjar abin da suke ba, a'a, sun haɗu a kaza. Haka zaka ji ɗan ɗariƙa kaza yana cewa ai ko ba komai mun haɗu a maulidi, ai ko ba komai mun haɗu da su a maulidi. To shi maulidin nan yanzu an haɗu tsakanin ƴan shi'a da ƴan bid'a na dukkan ɗariƙo, kai har da arna an haɗu. Wai wannan shine su hujjarsu ta cewa da haka su suna da yawa, da haka abin da suke yi daidai ne, tunda gashi ma da yawa suna yi, gashi kiristoci ma suna maulidin nan, ga su ma. Ba wai fa ga ayar maulidi ko ga hadisin maulidi ba. Allah ya sa su gane. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.